Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Har yanzu muna cikin bayani kan hajjin tamattu'i, wanda muke son mu gaya Alhaji ainihin abin da yake kansa, wanda ya kamata ya kiyaye sosai dangane da aikinsa. Bayan ranar 12 a zahar, a marhala ta tara, bayan azahar za ka bar mai, za ka bar a Mina, ka tafi na ka tafi Makka domin aikin hajji, domin aikin Makka, domin hajji tamattu'i, domin tawafin, sorry, tawafin tamattu'i. Ana ce mishi tawaful hajji, ana ce mishi tawaful ifada, ana ce mishi tawaful tamattu. Duk wannan tawafi yana da suna sosai. Shi ne ya fi kowanne tawafi wahala a cikin tawafi a duniya, saboda gumurzun da ke ciki da kowa yana so ya tawafi, musamman ma wasu da suka ɗauka da gagga ake buƙatar yinsa. Bayan wannan ɗawafin, matuƙar kana maka watan Zulhijja bai fita ba, za ka yi shi tun daga 11 ga watan Zulhijja har 30 ga watan Zulhijja za ka yi shi. Sai dai muntaha shi ne dole kowa ya yi shi, saboda me zai koma gida. Wannan shine matsala. Amma ba haka ba, halaccin yin sa har ƙarshen wata ne. Shi yasa wanda ya san cewa daga wannan lokaci baya so ya wahala sosai, kuma ba maki nan da sati 3 zai koma gida ko nan da sati 2, to zai iya bari sai nan da sati 1, sannan gumurzun ya ragu sosai, cincirin dan ya ragu sosai, nan da sati 1, nan da kwana 10 ya je ya ɗuwafinsa. Sai dai akwai wata matsala. Yawwa, babban matsala shine idan mutum bai yi shi ba, akwai abubuwan da yake haramun ne yi. Nan ne mutum yake shan wahala. Nan ne mutum yake shan wahala. Abin da na manta ban gaya muku ba a can baya shine idan mutum ya abin nan ya me, idan mutum ya zo ya yi aski ranar 10, ya yi jifa, yana dawowa zai wanka, ya zai iya cire kayan harami a hajji. Ya je, da ya je ya dawo, ya je ya yi jifa, shi yasa za ga wasu sun tafi sun yi jifa. Ya je ya yi jifansa, zai zo sai ya aski ya wanka, shi kenan sai ya sa kayan gida ya huta. Amma yana jira sai ya ji labarin cewa an yi masa yanka sannan ya aski ya cire kayan harami. Shine matsalar. Shi za ga da buƙatar ka san wanda zai yanka ma yanka ko bai yanka ba, ya zama kana da communication da masu yanka domin su tabbatar maka sun yanka. Saboda me? Sai ka yi aikinka, sai ka yi aski, ka ajiye wannan harami, saboda yana da wahala. Ba kamar tufafi ba ne, ba dama ka sake zani ne, ba za ka iya kyakkyawan zama ba, kana gudun ka ga al'aurarka, ba za ka iya kyakkyawan kwanciya ba. Akwai dan dole kai control ɗin kanka sosai, ba kamar kaya ba ne wando da riga. To wannan shine na manta ban faɗa ba. Muna magana kan abu na tara wanda muka yi magana kan shi. To sai abu na 10, wato sorry, abu na tara, yin dawafi, barin Mina ranar azahar da yin dawafi na tamattu'i, wanda yana da kyau mu sanya abubuwan su kai 14, amma dai mun sanya su jeri 13 da wannan su jeri. Abu na 10, bayan ka je ka yi duk sanda ka samu dama ka yi dawafi. Ku sani matuƙar mutum bai yi dawafin nan ba na hajji, bai halatta bai sa turare, saboda duk abubuwan da suka haramta ga mutum mai aikin hajji. Idan na farko sa tufafi yana halatta gare shi yayin da aka yi masa yanka ya aski, zai sa tufafi. Sannan kuma komai yana halatta gare shi idan ya haka, banda mata da turare. Turare yana halatta gare shi ne idan ya je maka ya dawafil ifada. Shi yasa na ce wasu abubuwa suna ragewa haramun, shine matsala. Matuƙar baka yi dawafil ifada baka da ikon sa turare, ba a san ka ji kanshi da sauransu. Mace ba ta halatta gare shi ba abu zaɓi da ya dawafil ifada. Saɓanin Malikiya ta halatta gare shi. Dole sai ya wani dawafi da ake cewa tawafin nisa, wanda za mu zo bayaninsa. Idan ya je dawafi sai ya raka abi na sallar dawafi a bayan makamu Ibrahim, kamar yadda muka faɗa a Umara. Abu na 11, zai je ya sa'ayi bakwai tsakanin Safa da Marwa, kamar yadda muka faɗa a Umara, zai je Safa Ya tsaya, daga nan zai fara tafiya zuwa Marwa, ɗaya kenan, ya dawo Safa, biyu kenan, har ya gama yi bakwai. Abu na 12, zai yi ɗawafi sau bakwai kewayen Ka'aba da ake cewa ɗawafin nisa. Idan a Malikiya ne, ya gama aikin haji, shikenan, har mata sun halatta gare shi. Akwai ɗawafi a Malikiya da suke cewa ɗawafil wada, mustahabbi ne, sai ga dama ka yi shi. Yayin da a mazhabar babu tawafil wada. Abin da Malikiya take kira tawafil wada, sunan shi tawafin nisa a mazhab Albait, saboda sai ka yi shi mace take halatta ga mutum. Shi sa za ga ana tsokanar juna ma in mutum ya gama sa'ayi tsakanin Safa da Marwa bai yi tawafin nisa ba, za ga ana tsokanar juna, ana ce to shikenan, Allah ya sa da yawa ne ya mance da tawafin nisa ɗinsa mu ga ta tsaya. Wato in ya koma shikenan mace haram ne gare shi har abada. Haramun ne mutum ya kusanci wata mace matuƙar bai dawafin nisa ba har abada. Sai ya dawafin nisa. Abu na 12. Na 13, ya yi raka'a biyu a bayan Muqami Ibrahim, sallar tawafin nisa, sannan mace ta halatta gare shi. Idan bai yi su ban ya zo gida, to fa ba shi ba matarsa fa. Matarsa tana halatta ne gare shi kawai da yana da wani da zai buga waya a Maka ya ce, to don Allah na mance dawafin nisa, ka je kai mun dawafin nisa. Abokin ya ci sa yana da aboki ko wani wanda zai gaya, ya je masa dawafin nisa, ya gaya masa, ya bugo masa waya, na yi maka dawafin nisa, sannan shikenan matarsa ta halatta gare shi. Saboda haka a kula sosai. Zan sake jero mana abubuwan nan masu muhimmanci wanda suke su ne mai abubuwan da suke aikin hajji gaba ɗaya. Na ɗaya, harami, wanda za a sanya tufafi guda biyu, a niyya, a faɗi labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika laka labbaik. Sau ɗaya wadatar. Muhimmi, harama, yin wanka. Yin harama ta haɗa mai yin wanka, sa tufafi, yin niyya, talbiya, shikenan. Na biyu, tsayuwa a Arfa, kamar yadda muka faɗe shi, har rana ta faɗi. Na uku, tsayuwa a Muzdalifa. Muzdalifa a nan ne ake kira Almash'arul Haram, daga alfijir ranar Idin Layya zuwa bullowar rana. Na huɗu, idan rana ta bullo sai mutum ya tafi Mina, akwai tantunan alhazawa, sai je mai ya jifan bangon Akaba, dutsen da muke kira Kubra. Bahaushe na kiran shi jifan shaidan babba, babban shaidan kenan, ko jifan kangon Akaba, ko bangon Akaba, ko garun Akaba, yana da suna daban-daban a wajen Bahaushe. A Mina ranar Idi da tsakuwa guda bakwai ƙanana. Na biyar, sai ya dawo sai ya layya duk a ranar nan. Idan ya layya da akuya, saniya, rago, tunkiya, kowa menene. Na shida, idan ya ji labari, ya samu communication, ya tabbata an yi masa yanka kafin mai. Na'am, idan da bisa kuskure ya yi aski kafin a yi masa layya, Allah ya yafi, amma da gangan ba kyau, da gangan bai halatta ba, akwai laifi. Kai kuma kana son kai hajjul mabrur ne. Me hajjul mabrur? Hajjul mabrur shine hajjin da gaba ɗaya kaf kai shi lami lafiya, baka saba wa Ubangiji ko ɗaya ba a ciki. To bai kamata ba ku a cikin aikin hajji ka saba wa Ubangiji. Tunda an ce maka dole sai an yi maka yanka dole sannan kai aski, to ka tabbata an yi maka yanka. Shi yasa akwai ran da na ga wani, mun yi ta buga waya, an yi masa yanka ba a yi ba, ya damu sosai, saboda tun da ƙarfe 11 fa ya jifan shaidan, tun 10 gashi ya zauna yana so ya cire kayan nan, yana so ya aski. Muka ce yi haƙuri. Shi ne ba a yi masa yanka ba sai ƙarfe 5 na rana aka yi masa yanka ƙarfe 5. Na ce to yanzu kaga ka huta. Me na jinkiri daga 11 rana zuwa 5 rana? Me matsala dan ka zauna da wannan kayan harami? Kana son dole sai ka san kayan gida, kayan gida tun da haife ka kake sa. Na ce masa ka jira, ya jira, aka yi masa yanka, muka tabbata an yi masa yanka. Sannan me? Sannan sai ya zo ya je aka yi masa aski, ya wanka a ban ɗaki, ya cire kayansa, ya zo ya sa kayansa na gida, alhamdulillah. So da haka aski ga wanda bai taɓa yin hajji ba dole ya aski, ga wanda ya taɓa yin hajji ya isa ya ɗan rage suma. Na gaba shine me? To kwanakin Mina.
A kwanakin Mina shine ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 ga wanda ya bari a ranar 12 har azahar ta yi, har, sorry, har rana ta faɗi bai bar Mina ba, dole ya kwana 13 ya jifa a ken kwana ta 13. Wa man ta'akhkhara fala isma alai, amma ba ya zunubi ba ne, ganin dama ne. Idan ma ya zauna da gangan bai fita ba shikenan, ganin damar sa ne, yana so ya sake kwana na 13 gobe ya jifa ran ta 13, wannan yana hannunsa, in ya ga dama ya haka ba wanda ya hana shi. Amma mutane watsuya suke, ba mai jira, kowa kamar ya matsa ya tafi kawai shikenan. Na takwas, jifan shedan. Jifan shedan ranar 13 da 12, a wannan kowanne sai jifi karama, matsakaiciya da babba. Na tara, dawafil hajji, wanda ake ce mishi dawafil hajji, dawafil ifada, duk yana da suna daban-daban a gewayen Ka'aba. Na 10, sallar dawafil Hajj raka'a biyu. Na 11, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda muka ce in yi wannan a Malikiya har mace ta halatta gare shi, amma a mazhab Albait mace bata halatta gare shi ba sai ya yi dawafi da suke cewa dawafin nisa, dawafin mata. Wannan saboda haka shi yasa zai iya yin dawafil ifada, ya zo ya yi sallar dawafil ifada, ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sannan ya je dawafin nisa, ya yi sallar dawafin nisa gaba ɗaya a lokaci ɗaya ya gama. Ina je muka fara yin wannan ayyukan za a ga ba ma wuce awa 2 duk mun gama su. Za mu yi dawafil ifada, in dai ba cinkoso ba sosai shi zai ɗauke ka awa 2.5, awa 3. Amma za ga mun yi dawafil ifada, mun yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kuma tare da cewa ba wani gaggawa, muna tafiya a hankali, muna addu'a har mu gama, mu zo mu yi sa'ayi, muna addu'a har mu gama, mu zo mu yi dawafin nisa, dududu mun yi daɗe mu yi awa 3, mutum ya gama shikenan ya huta, ya yi su a lokaci guda ya huta. Amma idan ya ga dama zai iya yin tawafil ifada ya tafi hotel ya huta, gobe ya dawo ya tsayi tsakanin Safa da Marwa, jibi ya dawo ya tawafin nisa, duk wannan ma zai yin haka nan. Bana manci akwai lokacin da muka taɓa raba su, muka yi tawafil ifada, muka yi sa'ayi, muka tafi, sai bayan kwana 4 muka dawo muka yi tawafin nisa. Amma bana mantawa in wani zaka ji abokai sukan yi wasa ce to in fa ka manta tawafin nisa fa ka sani. Yawa, to saboda haka a taƙaice dai ina gani ya kamata in dakatar da mu bayani kan hajji haka nan, in shiga abubuwan da suke haramta ga mai hajji da kafarar abubuwan da suka haramta ga mai hajji, don mu kammala bayani mu ji me ke faruwa a cikin wannan abubuwa. So menene wannan abubuwa? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.